Da Buhari ya ba 'yan Najeriya. An gano cewa wasu manya a ƙasar nan guda biyar su Buhari ya ba haƙurin. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a sakonsa na bikin ƙaramar sallah ya bai wasu 'yan Najeriya da watakila ya kuntata musu yayin da yake riƙe da madafun ikon ƙasar haƙuri. Duk wanda na kuntatawa, ina mai neman su yafe mani. Ina ganin ya kamata ne ban kwana da ku, sannan na gode muku da kuka yi haƙuri da ni a kusan shekaru 8. Sai dai kuma ana ganin roƙon da shugaba Buhari ya yi yana iya zuwa kai tsaye ga wasu manyan 'yan Najeriya a jam'iyyar All Progressives Congress APC da sauran jam'iyyun adawa. Zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu na iya kasancewa ɗaya daga cikin mutanen da Buhari ke ba haƙuri a bainar jama'a bayan manufarsa na sauya takardun naira, wanda ya kusa lalata damar da Tinubu da APC ke da shi a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Gabanin zaɓen fidda gwanin APC, Tinubu ya bugi ƙirjin cewa ya mara Buhari baya wajen zama shugaban ƙasar Najeriya, amma an yi zargin cewa an sauya kuɗi ne don kada Tinubu ya ci zaɓe. Ana ganin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo na cikin waɗanda Buhari ke ba haƙuri. An tattaro cewa ya yi biyayya ga shugaban ƙasar sosai, sannan yana ta burin cewa Buhari zai saka masa sannan ya mara masa baya a matsayin magajinsa. Komai ya sauya lokacin da aka rahoto cewa shugaban ƙasar ya lamuncewa Ahmad Lawan, shugaban majalisar dattawa, a matsayin ɗan takarar da APC ta tsayar a ranar fidda gwanin jam'iyyar. Ɗaya daga cikin gwamnonin da gwamnatin Buhari ta kuntatawa sosai shine gwamnan jihar Benue, Samuel Ortom. An zaɓi gwamnan da Buhari a ƙarƙashin inuwar APC a 2015 har sai da rikici tsakanin manoma da makiyaya ya barke a jihar. Rikicin ya ci gaba da ta'azzara har ya raba kawunan shugabannin biyu lokacin da Ortom ya fara yi wa kabilar shugaban ƙasar Fulani a matsayin bara gurbi a lamarin. Da wuya ya faɗi wani abu mai kyau game da shugaban ƙasar. Ɗaya daga cikin manyan 'yan Najeriya da watakila shugaba Buhari ke neman yafiyarsa shine Zakzaki da matarsa Zinat, waɗanda sojojin Najeriya ta kama a watan Disamba 2015 sannan aka tsare su tun lokacin. Babban kotun jihar Kaduna ta saki shugaban ƙungiyar na Shi'a, amma har yanzu ana tsare da ma'auratan kusan shekara 8. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar African Action Alliance AAC na ɗaya daga cikin manyan masu sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sannan aka kama shi da tsare shi ba tare da bin umarnin kotu ba. A watan Agustan 2019, hukumar DSS ta kama shi sannan ta tsare shi bayan ya nemi a yi zanga-zangar juyin juya hali. Jami'an tsaro sun tuhume shi da laifin cin amanar ƙasa, amma kotu ta sake shi sannan aka sake kama shi. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.